Wasallam sai ya ce da ni, ya gulam, ya kai wannan yaro, inni uallimuka kalimatin. Yace lalle ina so in sanar da kai, koyar da kai wasu kalmomi. Ihfazillah yahfazuka. Ka kiyaye Allah, ka kiyaye dokokin Allah, Allah zai kiyaye ka. Duk abin da aka ce Allah ya ce a yi, to ka yi shi. Duk abin da Allah ya ce a bari, to ka bar shi. Wannan shine lokacin da ka shiga cikin damuwa, ka shiga kunci na rayuwa, Allah kuma zai dubi damuwan kai da maka bukatanka. Yake cewa ihfazillah tajidhu tujahaka. Ka kiyaye Allah, zaka same shi a gaba gare ka. Gaba gare kan nan zai iya yiwa lokacin da kake cikin jin daɗi sai Allah ya kawo maka jarrabawar rayuwa. Ta a lokacin Allah zai taimake ka. Wanda sabanin mutane, zaka ga mutum sai lokacin da yake cikin jin daɗi babu ruwan shi da Allah, amma da zaran lokacin da ya shiga cikin damuwa sai ya ce zai kira Ubangiji. To kaga daga nan in bai da haƙuri sai ya koma bin bokaye, bin wasu abubuwa da suka shi zuwa ga halaka. Allah ka tsare mu. Yake cewa idza sa'alta fas'alillah. Idan zaka roki Allah, ka roki Allah. Ya ku musulmai, mu sani cewa Allah shi ke bayarwa, Allah shi ke hanawa. In Allah ya baka, ba ya baka ba ne dan kafi kowa. In Allah ya hana ka, ba ya hana ka ba ne dan ya ƙi ka. Saboda haka mu yarda cewa in za mu roƙa, mu roƙi Allah. Akwai wani bawan Allah da ya zo samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya roƙe shi yau, ya roƙe shi yau. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake ce masa, yadul uliya khairun min sufla. Hannun da yake bayarwa ya fi hannu da yake karɓa. Ibn Uthaymeen rahimahullah ƙarƙashin wannan hadisi yake cewa idan ka roƙi Allah, Allah zai baka kuma zai ƙara son ka kuma za ka ƙara kima a gurinsa. Amma yayin da ka bar Allah, ka roƙi bawa, yau ka roƙe shi, gobe ka roƙe shi, zai baka ko ba zai baka ba, ƙarshe dai wulaƙanci zai biyo baya. Saboda haka ka mu fawwada al'amarinmu zuwa ga Allah subhanahu wataala. Yake cewa wa idan sta'anta fasta'in billah. Idan zaka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah. Duk abin da zaka yi na lamarin ka na rayuwar duniya ɗin nan, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan shine aqidar mu, wannan shine aqidar duk wani musulmi na ƙwarai. In zai nemi taimako, taimakon wa yake nema? Na Allah. Wasu zaka ga suna kawo shubuhohi cewa idan misalin za barayi suka shigo gidanka sai ka kira dan sanda, ai ka nemi taimakon sa. Wannan ba wannan taimako ake nufi ba. Akwai abin da Allah ba zai, akwai abin da Adam ba zai iya maka ba, Allah shi zai maka. Yayin da ka shiga cikin musiba, Allah yake cewa ubashirus sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su musulmai muminai idan suka shiga cikin musiba suna cewa ga Allah ne wannan abun kuma ga Allah su koma, ba wai za su mai da shi ga wani ba. Wanda yanzu ka je wajen boka, gashi yana zaune bai da ko sisi, ga shegen rawani, ga yana zaune jikinsa dukun dukun, sai ya same ka sai ya ce maka wai ka nemo kaza da kaza, zai maka abin da zaka samu arziki ba Allah ba. To daga nan sai ga ya fara jawo maka, ya ce maka ai akwai kaza a kanka, akwai kaza, za a binne lai a kasuwa don a samu riba. Mu san cewa duk wanda zai je wajen boka to bai shirya shiga aljanna ba. Allah ka tsare mu. Yace wa alam, ka sani, annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka bi shay'in illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Da jama'an duniya za su taru ga baki ɗaya, da mutum da aljan da kowa da kowa, da masu mulki da marasa mulki, duk su haɗu su ce kawai abin da suke so suna so su amfanar da kai. Allah ya ce ba za su taɓa amfana, annabi ya ce ba za su taɓa amfanar da kai ba sai iya abun da Allah ya rubuta a kanka. Kasancewa ɗan adam sababi ne, yana iya zama sababin farin ciki, yana iya zama sababin bakin ciki. Amma kar ka sa ran cewa wai wani ɗan adam yana iya baka abun da Allah bai baka ba. Duk wanda ya sa ran cewa ɗan adam zai bashi abun da Allah bai bashi ba, to tun daga wani lokacin tauhidin ta samu matsala. Wanda ginshikin rayuwar ɗan adam shine tauhidi. Yake cewa wani ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka. Da jama'a nan za su taru, abin da suke so kawai su cutar da kai, abin da suke so kawai su ga sun cutar da kai, annabi ya ce ba za su iya cutar da kai ba sai iya abin da Allah rubuta a kanka. Rufi'atul aqlam, alƙaluman da aka rubuta abin da zai same ka na rayuwa da abin da zaka samu tun daga farkon aihuwanka har zuwa mutuwanka, Allah ya riga da ya rubuta wannan. Littattafan da aka riga aka rubuta abin da zai same ka Su ma sun riga da sun bushe. Saboda haka babu wani wanda ya isa dan adam da zai rubuta maka abin da zai same ka a rayuwa. Kai dai ka tabbatar da cewa kana bin Allah, kana bin dokokin Allah, kana bambance tsakanin Allah da manzon Allah, ba ka ɗaukan matsayin Allah ka ba wa manzon Allah, ba ka ɗaukan matsayin manzon Allah ka ba ma Allah. Ka tsaya kana bin sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba ka bin malamai wanda za su kai ka zuwa ga halaka, wanda za su kore maka hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya musulmi sani cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa cikin hadisin da Ibn Majah ya kawo shi a cikin littafinsa, yake cewa inna ummati la tajtami'u ala dalalatin. Yake cewa malamai, shine ake nufi da ummati a nan, ba za su taɓa taruwa kan bata ba. Fa idza ra'aytum ikhtilafan, idan kun kalli saɓani yayi yawa, wannan ya ce maka ba hadisi, wannan ya ce maka ba Qur'ani, wannan ya ce maka kaza, ya ce maka kaza, Annabi ya ce fa alaikum bisawad al'azam, ku lizimci malamai sawad al'azam, su ne ulama'ul haqq, ulama'ul fiqh, ulama'ul hadith, ulama'ul Qur'an. Wa'annan su ne sawad al'azam. Ku lizimci wa'annan malaman. Kada ka yadda wani malami ya ce maka babu amfani da hadisi. Ta yaya shi zai zo wanda yau muna cikin shekara ta 1447, manzon Allah ya yi rayuwarsa, sahabbai suka zo, tabi'ai suka zo, duka yanda ake bi Ahlus sunna suna kan wannan, sai yanzu ya zo ya ce idan kai za ka yi addini kar ka yi komi da amfani da hadisi. To duk wanda zai rushe hadisi, to ya zo ne ya rushe addinin musulunci. Muna roƙon Allah ka yi mana maganin su. Mu sani cewa kuma wa annal faraja ma'al karb, dukkan wani abu na farin ciki yana tare da bakin ciki. Rayuwar duniya shafi shafi ce. Ka buɗe babin nan ka ga farin ciki, ka buɗe babin nan ka ga bakin ciki. Kar ka yadda ka sa dan adam zai iya maka wani abu ba Allah ba. Wata ran na zo a Madina, haɗo wata mata, ta ce min ta ina yake shiga rauda, na nuna mata. Ta ce ita na son asalin inda manzon Allah yake. Na ce mata to shikenan, ga yanda zaki ki booking. Sai ta ce ita abu da take, ita ta zo nan garin ne dan ta gaya wa manzon Allah ita ta samu mijin aure, Annabi ya yadda abun yayi albarka, in ba zai yi ba ta san ba zai albarka ba. Sai na ce mata hajiya, ba a neman albarka abin da shafi aure, a wajen Allah ake nema, ki roki Allah kawai. Sai ta ɗauko a ta danna shugaban ƙasa da na ce to ni ma ina zama ne temporary, Allah baki haƙuri. Saboda haka mu yadda cewa Allah shi zai mana duk wani abu da muke ciki. Nasarar da muke samu na kasuwanci, nasarar da muke samu aikin gwamnati, nasarar da muke samu abubuwan rayuwarmu, mu yadda cewa Allah shi ke mana. Wannan adam bai sai mana ba, mu yadda cewa Allah shi ke yi. Ya ku matasa, ya ku matasa, mu sai yadda cewa Allah zai gyara mana rayuwarmu idan mun bisa. Mu sani cewa duk wanda matashin da ya keɓantar da kansa ga zuwa ga ayyuka marasa kyau na zina, na luwaɗi, don ya samu arziki ko wani abu daban, wallahi ya ɓata rayuwarsa. Abin farin ciki a nan gurin, zaka ga dattawa a nan gurin da farin gemu. Bahaushe ya ce idan ka ga tsohon kirki, dattijon kirki, ya ce to asalinsa dama yaron kirki ne. Idan muna so yadda dattawan nan suka samu a gaba suke so mu yi daidai, to mu ma mu bi abin da suka faɗa in nan za mu zo ga nan da za a ce kai za ka zo kai wannan abu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya hana mu jin kunyan duniyar lahira. Ya Allah madaukin sarki, ka hana mu jin kunyan duniyar lahira. Ya Allah, ka albarkaci rayuwar mu. Yanda muka haɗu a wannan guri, Allah ka haɗa mu aljanna firdausi. Halin da muke ciki a ƙasar mu ta Najeriya, Allah ka mana ɗauki. Wayanda suke kawo fashal don su lalata addini, Allah kai mana maganin su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Abubakar Waziri, jazakallahu khairan, barakallahu fika wa ahsanallahu ilaika. Allah ya ƙara wa rayuwa.